Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda ya fice kuma ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, radiology, optometry da sauransu. Da fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato engineering kamar civil engineering, chemical engineering, electrical engineering, mechanical engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da kimiyyar lissafi wato mathematics. Kasancewar mathematics jigo a fannin kimiyya, kamar yadda aka kasafta kimiyya gida uku wanda Bature yake kiransu da pure science, applied sciences, then social sciences. Pure sciences shine kamar physics, chemistry, biology, mathematics. Applied sciences shine kamar electrical engineering, medicine, pharmacy, mechanical engineering da makamantansu. Social sciences su ne kamar accounting, economics da sauransu. Babu ta yadda za a yi wani ɗalibi ya fahimci kimiyya, babu ta yadda wani ɗalibi zai iya zama likita ko injiniya ko ya karanta accounting ko economics ba tare da ya iya lissafi ba. Mathematics jigo ne a rayuwar kowace iriyar kimiyya. Haka ne ya sa muka za mu koyar da shi da yaren Hausa cikin hikima kuma da dabara. Ɗalibai masu kallon mu na gida, kafin shiri ya ɗora, ina fata za ku ɗebo kayan karatu da rubutunku, ku tattaro dukkanin tunaninku na duniya, ku ba mu shi a wannan shiri. Ku kasance tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. Kafin shiri ya ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa. Ina fata kowa ya ɗebo kayan karatu da rubutunsa, zai ba mu hankalinsa da tunaninsa don jin yadda za a koyar da kimiyyar lissafi wato mathematics a yaren Hausa. A yau za mu koyar da algebraic fraction. Algebraic fraction wani jigo ne, wani darasi ne wanda ya kasance jigo a rayuwar kimiyya gaba ɗaya. Babu wanda ya isa ya iya physics ba tare da ya san fraction ba. Babu wanda zai iya chemistry bai iya fraction ba. Babu wanda zai iya accounting ko economics bai iya fraction ba. Dole ne, ya zama wajibi ɗalibin kimiyya ya san fraction, kai har ma wanda ba na kimiyya ba. Fraction, duk abin da ka gansa a haka a duniya shi ake cewa fraction. Duk abin da ya zo maka da namba a sama, namba a ƙasa, ga kuma layi a tsakaninsu, wannan shine fraction. Duk wani system da ya zo maka a haka, x za ta iya zama kowace iriyar namba ce, y za ta iya zama kowace iriyar namba ce. Wannan ita ake cewa fraction. Wannan ita ake cewa fraction. Kamar 10 over 7, 11 over 5, 13 over 3, duk abin da ka gansa a haka sunansa fraction. Namba a sama, namba a ƙasa, ga kuma wani layi a tsakaninsu. Ɗalibai masu kallon mu na gida, ina fata daga wannan bayanin duk inda ka ga fraction a duniya za ka ce sunansa fraction. Kamar yadda na gaya ma, zai iya zama 1 million over 5, wannan shi ma sunansa fraction. Duk wani yanayi da za ka iya ganin namba a sama, namba a ƙasa, ga kuma wani layi ya keta a tsakaninsu, wannan yanayin shi ake cewa fraction.
Kamar yadda muke bayani akan fraction, muka ce fraction ya kasance duk lokacin da ka ga namba a sama, ka ga namba a ƙasa, ga wani layi ya ratsa ta tsakaninsu, wannan shi ake cewa fraction. Wannan nambar ta sama tana da wani keɓantaccen suna da ake bata a Turance wanda ake ce mata numerator. Numerator. Duk nambar saman fraction, ko ma nawa ce, sunanta numerator. Nambar ƙasan fraction sunanta denominator. Denominator, wannan ita ce nambar ƙasar fraction. Layin da ya ratsa ya keta a tsakaninsu sunansa dividing line, dividing line, dividing line. Misalin fraction, kamar yadda muka faɗa, muka ce namba a sama, namba a ƙasa, ga layi a tsakani, shine fraction. 1 over 2 fraction ne, 3 over 5 fraction ne, 7 over 3 fraction ne, 11 over 5 fraction ne, 5 over 5 fraction ne. Nambar sama sunanta numerator, nambar ƙasa sunanta denominator, layin da ya ratsa a tsakaninsu sunansa dividing line. 3 over 5 fraction ne, nambar sama 3 kenan sunanta numerator, nambar ƙasa 5 sunanta denominator, layin da ya keta a tsakaninsu sunansa dividing line. Haka 7 over 3, haka 11 over 5, haka 5 over 5. Ina fata a yanzu ɗalibai masu kallon mu na gida kun fahimci menene fraction. Kuma mun faɗa mun ce nambar saman fraction tana da wani keɓantaccen suna wanda ake kiranta da shi, wanda ake ce mai numerator. Nambar ƙasa fraction tana da wani keɓantaccen suna wanda ake ce masa denominator. Ga layin da ya keta a tsakaninsu, sunansa dividing line. Za a iya tambayar ka, ka sa uniform ka taho kana tafiya, kana jin kai ɗalibi ne, makaranta kake zuwa, wani zai iya tare ka ya ce ma, "Menene wannan? Dan Allah kai kwa ɗalibi, menene wannan?" Kana gani sai ka ce, "Wannan ai sunansa fraction ne." Sai ya ce ma, "Wanda keɓantaccen suna ake bawa nambar sama?" Sai ka ce numerator. "Wannan layin shin yana da wani keɓantaccen suna da ake basa?" Sai ka ce, "Na'am, sunan layin dividing line." "Nambar ƙasa fa, wane keɓantaccen suna ake bata?" Sai ka ce denominator. In dai har kai wannan, ka fahimci menene fraction. Fraction ya rabu gidaje har gida uku. Types of fraction. Fraction ya rabu gida uku. Types of fraction. In ka ji an ce types, ana nufin rabe-rabe. Types of fraction, rabe-raben fraction. Fraction ya rabu zuwa gidaje uku. Gidan farko ana ce mai proper fraction. Proper fraction. Gida na biyu ana ce mai improper fraction. Improper fraction. Improper fraction. Gida na uku ana ce mai mixed fraction. Mixed fraction. Mixed fraction. Mixed fraction. Wannan shine gida uku da fraction aka kasafta shi zuwa ga. Proper kalma ce ta Turanci wacce take nufi daidai, fraction ɗin daidai. To, fraction abin da yake nufi shine, proper fraction abin da yake nufi shine nambar da bata kai ɗaya ba. Improper, nambar da tafi ɗaya. Mix, nambar da aka haɗa ta da whole number. Za mu zo mu ga menene misalin proper fraction. Proper fraction shine fraction ɗin da nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Misali a ce 1 over 2, 3 over 5, 7 over 11, 10 over 15. Idan ka kalli wannan fraction ɗin, proper fraction, za ka ga nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Duk lokacin da aka baka fraction ɗin da nambar ƙasa ta fi ta sama yawa, sunan wannan fraction ɗin proper fraction. Proper fraction. Shi proper fraction, fraction ne wanda gabaki ɗayansa ma bai kai ɗaya ba. Misali, Bature yana cewa proper fraction is a part of whole number. Wai shi gabaki ɗaya fraction, misali in ja ma wannan abun. Yanzu circle na ja ma guda ɗaya, amma sai na raba sai zuwa gida ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Da zan cike ma nan ɗaya, biyu, kaga kenan uku, na cike maka gida uku a cikin gida huɗu. Idan za ka fidda fraction ɗinsa, sai ka ce na cike gida uku a cikin gida huɗu. Kaga wannan abun ƙwaya ɗaya ne jallin jal na raba shi gida huɗu, sannan na cike gida uku a cikin gida huɗu da na raba sa. Gaba ɗaya 3 over 4 ɗin nan daga cikin wani abu guda ɗaya aka fitar da ita. Shi yasa kullum fraction, yayin da ka gan shi, kaga nambar ƙasa ta fi ta sama yawa, wannan fraction ɗin sunansa proper fraction. A turance idan za a bada ma'anarsa, akan ce it's a types of fraction in which denominator is greater than the numerator. Wani fraction ne wanda nambar ƙasa ta fi nambar sama yawa. Za mu tafi gida na biyu. Gida na biyu ana ce mai improper fraction. Improper fraction. Improper fraction ya kasance fraction ne wanda nambar sama ta fi ta ƙasa yawa. Misali, 7 over 3, 10 over 2 ko 10 over 4, 15 over 10, 6 over 6, 5 over 5. In ka kalli wannan fraction ɗin, shi kuma za ka ga nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, nambar sama ta fi ta ƙasa yawa. Ko kuma a ce ma nambar sama da ta ƙasa yawansu ɗaya, nambar sama da ta ƙasa yawansu ɗaya. Duk lokacin da ka samu wannan yanayi, sunan wannan kalar fraction ɗin improper fraction. Improper fraction. Improper fraction, fraction ne wanda nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, ko kuma nambar sama da ƙasa yawansu ɗaya. Shi kuma proper fraction, kamar yadda muka ce, nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Improper kuma nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, nambar sama ta fi ta ƙasa yawa. Ina fata ɗalibai masu kallon mu a yanzu kun fahimci menene proper fraction, menene improper fraction, menene ma duka fraction. A inda muka ce proper fraction shine fraction ɗin da nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. Improper fraction muka ce nambar sama ta fi ta ƙasa yawa, ko kuma da ta sama da ta ƙasa yawansu ɗaya. Ina fata za ku yi nazari, ku nutsu, ku fahimci me fraction da rabe-raben fraction. Kafin shirin ya ɗora, ina fata za ku sha ruwa, ku nutsu, ku kira sauran abokanku da ke gidaje su buɗe tibukansu don ganin wannan shirin na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Ɗalibai na gida masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kowa ya nutsu kuma zai ba mu dukkanin tunaninsa na duniya a wannan shirin don fahimtar menene kimiyya a Hausa. Muna magana akan kimiyyar lissafi, inda yanzu za mu ci gaba da magana akan mixed fraction. Menene mixed fraction? Shi ma wani nau'i ne na fraction wanda ake haɗa shi da wata ƙatuwar namba wanda ake mata laƙabi da whole number. Laƙabi da whole number. Ɗalibai masu kallon mu na gida, menene wannan? Wannan namba 5 ce. Yayin da ka saƙala mata fraction a kusa da ita, to fa sunanta mixed fraction. Wannan namba nawa ce, ɗalibai? Namba 6 ce. Yayin da ka saƙala mata fraction a jikinta, kowane iri ne, ko proper ko improper, wannan yanayi na fraction ya zama mixed fraction. Kuma ana karanta shi a haka, a ce 5 whole number 1 over 2, 6 whole number 7 over 2. Gashi nan. Shi mixed fraction a turance zaka ce is a types of fraction which comprise whole number. Shi wani yanayi ne na fraction wanda ake rubuta wata katuwar number a kusa da shi, wanda ake ce wannan katuwar number whole number. Za mu karanta shi kamar haka: 1 whole number 1 over 2, 3 whole number 5 over 3. Ku faɗa. 11 whole number 2 over 3. Zan maimaita: 1 whole number 1 over 2, 3 whole number 5 over 3, 11 whole number 2 over 3.
Wannan shi ake cewa mixed fraction. Fraction ne wanda ake haɗa shi da ainihin ƙatuwar number wacce ake mata laƙabi da whole number. Mun yi magana akan types of fraction, rabe-raben fraction. Fraction ya rabu zuwa gida uku. Na farko sunansa proper fraction. Fraction ne wanda nambar ƙasa ta fi ta sama yawa. 1 over 2, da biyu da ɗaya wacce ce tafi yawa? Biyu, kuma ita ce a ƙasa. Yayin da nambar ƙasa ta fi ta sama yawa, suna wannan fraction ɗin proper fraction. 1 over 2 proper fraction ne, 3 over 5 proper fraction ne, 7 over 11 proper fraction ne, 10 over 15 proper fraction ne. Dalili shine dukkanin wannan fraction ɗin nambobin ƙasa sun fi yawa. Improper fraction, nambobin sama sun fi na ƙasa yawa, ko kuma da ta sama da ta ƙasa yawansu ɗaya. Haka shi ma mixed fraction za ka ga ana cakuɗa shi da whole number, ko a ɗauko ma proper fraction ko a ɗauko maka improper fraction, a rubuta ƙatuwar number a jikinsu wacce ake wa laƙabi da whole number. Wannan fraction ɗin shine mixed fraction. Gashi nan: one whole number, one whole number, 1 over 2, three whole number, 5 over 3, 11 whole number, 2 over 3. Wannan shine rabe-raben fraction da muke da shi ƙwaya uku. Akwai abin da ake cewa properties of fraction. Properties of fraction. Properties of fraction yana nufin halayyar fraction. Halayyar fraction shine ainihin properties of fraction. Yanzu za mu je mu gaya halayyar fraction take. Ka ƙaddara wa ranka cewa fraction wata halitta ce, tana rayuwa irin yadda muke rayuwa. Muna cin abinci, muna bacci, muna farin ciki, muna baƙin ciki. To ka ƙaddara cewa shi ma fraction yana da wasu nashi halayen wanda yake da su, wanda a matsayinka na wanda kake ƙoƙarin yin ilimi ka san fraction, dole sai ka san waɗannan halayya. Shine Bature yake ce musu properties. Properties a Hausa yana nufin halayya. Properties of fraction. Properties of fraction. Halayyar fraction. Properties of fraction yana nufin halayyar fraction. Fraction yana da halayyoyi da yawa. Yanzu za mu je mu ga property 1. Halayyarsa ta farko da ya kamata mu fara sani. Property 1, halayyar farko. Property 1, abin da ta gaya mana, ce mana ta yi, ai duk wani improper fraction a duniya yana dawowa mixed fraction. Duk wani improper fraction a duniya yana dawowa ainihin mixed fraction. A duk inda ka ga improper fraction, ko a ina ne, ko a India, ko a China, ko a Saudiya, ko a ina, wannan improper fraction ɗin za ka iya dawo da shi mixed fraction. Gashi nan mun rubuta, mun ce property 1, halayya ta farko. Duk inda improper fraction yake yana dawowa mixed fraction. Ga misalin improper fraction: 7 over 2, 10 over 3, 5 over, let's say, 2. Number 4 za a iya ce ma 6 over 3. Idan ka kalli wannan gabaki ɗayansu, za ka ga cewa ainihin improper fraction ne. Me yasa suka zama improper? Saboda number sama ta fi ta ƙasa, number sama ta fi ta ƙasa, number sama ta fi ta ƙasa, number sama ta fi ta ƙasa. Duk lokacin da number sama ta fi ta ƙasa yawa, wannan fraction ɗin sunansa improper fraction. To an ce ma duk inda ka ga improper fraction, za ka iya juya shi ya dawo ainihin mixed fraction. Yaya ake juya wannan? Ka nutsu ka kallo cikin nutsuwa, nutsu ka kallo ka ga yadda ake canza improper fraction ya dawo mixed fraction. Yayin da za ka canza improper fraction ya dawo mixed fraction, ya zama wajibi sai ka sa equal sign. Wannan a Turanci sunansa equal sign, alama ce ta daidaito. 7 over 2 idan za ta zama improper fraction, ga yadda za ka ce, ka kallo, zan canja, ka shirya? Zan canja. Biyu ƙwaya nawa ce a cikin bakwai? Biyu guda nawa ce a cikin bakwai? Ka irga bakwai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Na irga bakwai. To biyu guda nawa ce a cikin bakwai? Ina da biyu ɗaya, ɗaya biyu, ina da biyu biyu, ɗaya biyu, ina da biyu uku, ina da biyu uku. To adadin da ta shiga sai ka sa shi ƙato, ta shiga sau uku.
Me ta rage? Ɗaya. Sai ka sa ɗayan da ta rage. Sai ka kamo wannan layin, sai ka ajiye shi a nan. Sai ka ɗauko wannan biyun taka, sai ka ajiye ta. To, kaga yadda ake canja improper fraction ya zama mix. Zan maimaita yadda ne. Cewa za ka yi biyu ƙwaya nawa ce a cikin bakwai? Biyu guda nawa ce a cikin bakwai? Biyu biyu ƙwaya uku ce. Gashi nan na sa ukun ƙatuwa. Shin ta yi ragowa? Eh, ta rage ɗaya. Sai ka ɗauko, sai ka rubuta ɗayanka, sai ka cicciɓo wannan layin ka ajiye shi, sai ka cicciɓo wannan biyun ka ajiye shi. Misali na farko. Ga misali na biyu. Misali na biyu, 10 over 3. Kana kallon 10 over 3 ka san improper fraction ne. Dalili ko a nan shine nambar sama ta fi ta ƙasa yawa. So nake in mayar da wannan improper fraction ɗin ya zama mixed fraction. Ga yadda zan ce, kar ka manta kullum sai ka sa alamar daidaito, equal sign kenan. Sai ka ce uku ƙwaya nawa ce a cikin 10? Uku ƙwaya nawa ce a cikin 10? Ta ƙasa sau nawa ce a cikin ta sama? Za ka samu cewa uku ƙwaya uku ce a cikin 10. Sai ka rubuta ukun ka ƙatuwa. Shin ta yi ragowa? Eh, ta rage ɗaya. Sai ka rubuta ɗayan da ta rage, sai ka ɗauko wannan layin naka ka aje, sai ka ɗauko wannan ukun naka ka aje. Haka in ka zo a misali na uku, 5 over 3. 5 over 3 za ka ga shi ma improper fraction ne, kasancewar nambar sama ta fi nambar ƙasa yawa. So nake in mayar da 5 over 2 ainihin mixed fraction. Ga yadda zan ce, zan sa alamar daidaito, wato equal sign, sai in ce biyu ƙwaya nawa ce a cikin biyar? Biyu biyu guda nawa ce a cikin biyar? In ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, za ka ga ina da biyu ɗaya, biyu biyu. Ina da biyu ƙwaya biyu a cikin biyar, sai in sa ta ƙatuwa. Shin me ta rage? Ɗaya ta rage. Sai in sa ɗayar da ta rage, sai in ɗauko layi na in ajiye, sai in ɗauko biyu na in ajiye. Na canja improper fraction ya zama mix. Haka idan na zo misali na huɗu, idan na kalle shi da idon basira, zan ga 6 over 3 improper fraction ne, kasancewar nambar sama ta fi nambar ƙasa yawa. Idan zai zama mix, ga yadda zan ce: uku ƙwaya nawa ce a cikin shida? Bayan na sa equal sign, uku a cikin shida biyu ce. Uku a cikin shida biyu ce, sai in sa biyu na ƙatuwa. Shin akwai ragowa? Babu ragowa. Dole haka zan ƙyale. Duk lokacin da na ce ta ƙasa nawa ce a cikin ta sama, adadin da ta shiga in har ba ragowa, haka zan bar adadin. Misali zan ga na biyar, za mu iya cewa 10 over 5. Biyar ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyar guda nawa ce a cikin 10? Biyar a cikin 10 biyu ce. Babu ragowa, dole haka zan ƙyale. Ba ni da yadda na iya, haka zan barsa. Yayin da kuma aka bani 6 over 6, shida nawa ce a cikin shida? Ɗaya bani. Dole haka zan barsa tunda babu ragowa. In babu ragowa, dole haka za ka barsa. Wannan shine halayyar fraction na farko, a inda ake canja improper fraction a duk inda yake yayin da aka buƙata zuwa mixed fraction. Gashi nan mun canja 7 over 2, 10 over 3, 5 over 2, 6 over 3, 10 over 5, 6 over 6 zuwa ainihin mixed fraction. Yayin da ka canja improper bai baka saura ba, mun ce ba zai zama ainihin ka saka, ba zai zama cikakken mixed fraction ba. Saboda inda za ka sa ragowar remainder 0 over 3 ba ka yi laifi ba, amma son samu an fi son a bar shi a haka. Za mu tafi halayya ta biyu. Halayya ta biyu ita kuma ta gaya mana cewa duk inda mixed fraction yake, shi ma za ka iya juya shi ka dawo da shi improper fraction. Masu kallon mu na gida, kafin shiri ya ɗora, ina fata za ku sha ruwa, za ku ainihin nazarin abin da muka koyar na canja improper fraction zuwa mixed fraction, wanda muke kiransa da halayya farko ta fraction, muke kiransa a turance da property 1. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu.